Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin tashar mu ta Makaranta TV, ko kuma inda da Faransai mu ce Makaranta TV. Ina mana barka da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta Makaranta TV akan wani sabon darasi wanda muka yi na farko, l'adjectif possessif. Wannan shi ma irinsa ne. To kawai dai muna neman mu yi ƙarin haske sosai domin mutane su fahimci wannan darasin, yana da matuƙar kyau. To kafin nan, kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, dan uwa, idan kai farko ne ko kuma dama kana ɗan haɗuwa da mu ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Da zarar an sake saki wani darasi zai iso gare ka insha Allah. A ‘yan uwa, kamar yadda muka yi darasi a wancan wanda ya gabata, to akwai inda muka ba da exercice, wato kaman jarrabawa ko gwaji. To alhamdulillah, akwai ‘yan uwa kusan biyar zuwa shida wanda suka rubuta, kuma daidai ne abin da suka rubuta, inda muka rubuta fille, wato kaman ɗiya kenan. To za ka ce ma fille ko za ka ce ton fille ko da sauransu. To gaba ɗaya ‘yan uwa sun rubuta ma fille, ma fille, ma fille. Haka ne. Duk ba su ba, ban tambayi ra'ayinsu ba. Abin da ya sa ban ambaci sunansu ba kenan, amma idan suka yarda ko ga darasi mai zuwa insha Allah za mu bayyana sunayensu ga wannan ‘yan uwa wanda suka yi ƙoƙari suka rubuta abin da muke nema. To gashi nan kamar yadda suka rubuta a wancan. Kafin mu shiga cikin darasi, ‘yan uwa, ina mai ba ku haƙuri, za ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Duka muna neman mu fayyace komai da komai ne domin kowa ya san abin da ake tafiya kai. Nan mun rubuta fille, to mun ce a bayan shi ɗin me za a sa? Za a sa mon ko ton ko son ko notre ko votre ko leur ko tes. To gaba ɗaya ‘yan uwa sun rubuta ma fille. Gaba ɗaya ‘yan uwa sun rubuta ma fille. Daidai kenan. Nan kuma idan kana magana da mutum na biyu za ka sa mai haka, ta fille. Idan kuma mutum na uku, sa fille. Wannan haka yake. Muna godiya sosai da bibiyan tashar nan. To za mu shiga darasi kai tsaye insha Allah. Kamar yadda muka saba, mon, ton, son suna nuna kaman abun namiji ne. Nan kuma ma, ta, sa suna nuna abun kamar mace ne. Nan nom masculin. Mon livre, mon livre, littafina. Mon livre, littafina. Ton livre, ton livre, littafinka. Ton livre, littafinka. Son livre, son livre, littafinsa. Nan mon livre, littafina, ton livre, littafinka, son livre, littafinsa. Nan kuma nom féminin, wato suna abun da ya shafi mace. Yanzu kaman chambre, chambre wato ɗaki. Ɗaki ba mai kwarkwar ba, idan dai ɗaki ɗaya haka aka gina ana kiransa da chambre. Ma chambre, ma chambre, ɗakina. Ta chambre, ta chambre, ɗakinka. Ta chambre, ɗakinka. Sa chambre, sa chambre, ɗakinsa. Mutum na farko, na biyu, na uku.
Nan kuma kamar yadda muka sani, kamar mu da dama, amma kuma muna nuna wannan abun guda ɗayan namu ne. Nous kamar mu kenan ba, to notre livre, notre livre, littafinmu, notre livre, littafinmu. Votre livre, votre livre, wato littafinku. Wannan ita kalmar kuma votre a kullum muna faɗa idan mutum ya girme ka ko kuma wanda baka san shi ba kana son ka bashi girma, za ka yi amfani da votre. Votre livre, littafinku. Leur livre, leur livre, littafinsu. Leur livre, littafinsu. Nan kuma nom pluriel, wato jumla. Mes livres, ni nike nuna kaina, sannan kuma livre ɗin ba guda ɗaya ba ne littafi ɗin. Livre ɗin suna da yawa. Les livres, ils sont beaucoup. Mes livres, mes livres, littattafaina, littattafaina. Ceux qui sont voulant prendre langue Hausa, littattafaina, ça veut dire mes livres. Tes livres, tes livres, littattafanka, littattafanka. Tes livres, littattafanka. Ses livres, ses livres, littattafan shi, littattafan shi. Ses livres, littattafan shi. Yanzu misali kaman nan mun ce ma chambre, ta chambre, sa chambre, n'est-ce pas? To, nan misali kaman mun ce nan mes livres, littattafaina, wato suna da yawa kenan, sun zarce ɗaya. Kaga in biyu ne ba daman ka ce mon livre, ko da guda biyu ne za ka ce mes livres, ko guda 10 ne mes livres. To nan ma chambre guda ɗaya kenan. Idan kuma ɗakunan kaɗin sun zarce guda ɗaya, me za ka ce? Za ka ce mes chambres, mes chambres, ɗakunana, ɗakuna. Chambre, ça veut dire ɗaki. Chambre avec un S, ɗakuna. Tes chambres, tes chambres, ɗakunanka. Tes chambres, ɗakunanka. Ses chambres, ses chambres, ses chambres, ɗakunansa. Nan naka, nan na biyu wanda kake magana, nan na uku. A ‘yan uwa, ina roƙonku da Allah idan kuna kallon darasi ɗin ya kamata ku danna mana alamar like. Kuma insha Allah kamar yadda na yi muku alƙawari za mu saki bidiyo bayan wannan ɗin insha Allah ko da kwana 2 zuwa 3, wanda in dai kana shiga YouTube ya kamata ka kalli wannan darasin, zai ƙara maka wayansu abubuwa wanda wataƙila da baka san su a application YouTube wajen kallon bidiyoyinka ba. Za mu saki bidiyon nan insha Allah. Ses chambres, ɗakunansa. Nan kuma mun yi magana kaman misalin da zan bayar nan mes livres ko mu ce mes chambres, ɗakunana. Nawa ni kaɗai, amma kuma ɗakunan suna da yawa. Nan kuma nos, mu ɗin ma muna da dama, sannan ɗakunan ma suna da dama. Kaman nos chambres, nos chambres.
Nos chambres, ɗakunanmu, ɗakunanmu. Nos chambres, ɗakunanmu. Vos chambres, vos chambres, ɗakunanku. Vos chambres, ɗakunanku. Leurs chambres, leurs chambres, ɗakunansu. Leurs chambres, ɗakunansu. To zai yiwu ku mai yiwuwa ɗalibai ne, kun je karatu wani guri, za ku zama mutum huɗu ko zuwa biyar, amma kuna da ɗaki guda ɗaya ne naku wanda kuke kwana a ciki. Me za ku ce? Za ka ce nos chambres, amma ba shi da S. Nos chambres, ɗakinmu. Nos kaman ku da dama. Nos chambres, ɗakinmu, amma ba shi da S. Wannan ku da dama kenan. In kuma kamar mutane da dama amma ɗakinsu guda ɗaya, za ka iya ka ce vos chambres, amma bai da S. Da fatan ana fahimta ta. Nan shi ma misalinsa kamar nan ne, nos livres, littafinmu. Nos livres, pardon, littattafanmu avec un S. Nos livres, nos livres, nos livres, littattafanmu. Nos livres, littattafanmu. Vos livres, vos livres, littattafanku. Vos livres, littattafanku. Leurs livres, leurs livres, littattafansu. Leurs livres, littattafansu. A duka-duka yau darasin namu nan zai tsaya, sai wani darasi idan Allah ya kai mu. Sannan ‘yan uwa, kada ku gajiya wajen raba mana tashar nan ta social media domin ta samu ta iso ga duk inda ake da buƙata, domin ‘yan uwa su koyi abubuwan da muke karantarwa domin amfaninsu na yau da kullum. Har yau ni ne naku Malam Abdulmajid, ina ce muku au prochain cours, mes amis, merci